Imam Muslim ya fito da hadisi a cikin ingantaccen littafinsa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yadda da su. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa wa ɗaya daga cikin sahabbansa wanda yake ce masa Ashajju Abdul Qais, ya ce masa: "Inna fika kislatayn." Ashaddu Abdul Qais, kana ɗauke da wasu ɗabi'u guda biyu, yuhibbu Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ɗabi'u naka Allah yana son su. Allah ya sanar da ni, in ji manzon Allah, yana son wannan ɗabi'u, iya ƙaunarsu matuƙar ƙauna. Sai manzon Allah ce wannan ɗabi'u naka su ne alhilm wal ana, haƙuri da juriya da kau da kai da yafiya. Wannan shine ma'anar alhilm. Allah iya san mai wannan ɗabi'a. Ka zamto mai haƙuri, ka zamto mai kau da kai, ka zamto mai yafiya, ka zamto mai juriya. An yi ma abu, kana da damar ɗaukar hukunci, ka bar wa Allah, ka yafe, ka kuma irin sakamakon da Allah zai yi maka. Masani ya ƴan uwa, yi kuma ana shine bin abu taka tsantsan. Kar ka ba da labari sai ka tabbatar da mai gaskiyar al'amari. Kar ka yanke hukunci sai ka tabbatar mai gaskiyar al'amari. Kar ka zargi wane, kar ka ɓata wane, kar ka zage shi, kar ka ba da mummunan labari a kansa har sai ka yi sannu-sannu cikin jin wannan labari. Akwai yiwuwar wannan ya zo baka labarin ɓatanci game da wane, amma kuma ƙarya yake yi, amma akwai wani takun saƙa tsakaninsa da shi. Shi ya faɗi iyaka ransa, kai kuma zai ɗora ka akan wannan tsari, sai ka halaka, domin za ka zamto mai yanke hukunci cikin zato, mai yanke hukunci cikin rashin bincike. Allah ko baya son wannan.